المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي داود ولقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah jalla jalaluhu wanda ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na Al'adabul Mufrad, a wannan waje mai albarka na Jami'ul Furqan, a yau Laraba 28 ga watan Shawwal na 1437 bayan hijira, 3 ga watan 8 na 2016 miladiya. Bayan hutu na sallah da ya gudana da azumi, insha Allahu za mu ci gaba. Muna fata Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya sa mun dace, Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Yawwa, waye bai mance inda aka kwana ba? Na'am, hadisi na nawa ya ce? Babi ko hadisi? Ha? Ta ai shi wannan babu lambar babi. Da yake ban zo da nawa ba yau. Daga balaguro nake kai tsaye. Na'am? 200. To, 439. 439. Wato unwanin babin ake faɗa, babi na kaza. To, kamar mun daɗe da barin nan. Ha, sai dai mu ɗan yi muraja'a ke. Mun karanta babi kafin wannan, babu man qala li akhihi ya munafiq fi ta'wilin ta'awwalahu. Babin da ke bayani game da wanda ya cewa wani munafiki saboda wani tawili na zahiri da shi a ganinsa ya cancanci a jefe shi da wannan kalma. Ko a zantuttukan mutane na yau da kullum, ai za ka ji ana cewa kai wani munafiki ne ko? Musamman idan zai ɗau maganar wannan ya kai wannan koya ƙoƙarin haɗa wannan da wancan. To amma a shari'a wannan ba sunansa munafurci ba, sunansa gulma ko annamimanci. Mun karanta wannan hadisi na Sayyidina Ali radiyallahu anhu inda yake cewa ba'athani an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa Zubair ibn al-Awwam wa kilana Faris. فقال انطلقوا حتى تبلغوا روضة كذا وكذا. حديثي ندري هدو 38 كينا. وبها امرأة معها كتاب من حاطب إلى المشركين فأتوني بها. سيدنا علي yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aike su wata rana ana gab da yaƙin Uhudu, shi Aliyu da Zubair ibn al-Awwam, a wata riwaya da Al-Miqdad ibn al-Aswad, kuma dukkaninsu ƙwararrun wato sarrafa doki ne da kuma sukuwarsa, don haka suka bazama.
Annabi ya ce musu in taliqu ila ko in taliqu hatta tablughu rawdata kaza wa kaza, ku tafi har sai kun kai wato wani waje kaza kaza kaza, wanda bai ayyana haƙiƙanin wajen ba. Amma dai a hadisai an ambaci wajen, kamar yadda muka sani akwai gurare irin su Thaniyatul Wada', irin su Qarnu Tha'alib, irin su ga sunan dai garuruwa ne ko kuma matattara irin su Badar, irin su Suqu Ukaz. To wannan rauba waje ne wanda yake mai dausayi. Yace ku tafi dausayin kaza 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 kaza. Misali kamar yanzu wataƙila akwai garuruwa da ake kiransu da dausayi da yawa. In na ce maka dausayi za ka iya tambayar wani dausayi, wataƙila sai an ce dausayin Gezawa ko dausayin kaza sannan za ka fahimci. Almuhim, sanin wajen ba shine muhimmi ba, saƙon da aka tura su su je su aiwatar shine mafi muhimmanci. Manzo Allah ya ce wa bi hamra'atun, za ku tarar da wata mace a wannan wajen da na gaya muku, ma'aha kitab, tana ɗauke da wata wasiƙa. In an ce kitab a harshen da yana iya ɗaukar ma'anar wasiƙa, takarda ɗaya. Amma yanzu galibi an ce kitab me yake nufi? Littafi. A harshen yanzu in ana nufin wasiƙa me za a ce? Ha? Risala. Yawwa. To a nan ana nufin tana ɗauke da risala, tana ɗauke da wasiƙa min Hatib ibn Abi Balta ila al-mushriki. Wasiƙar kuwa asalinta daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta zuwa ga kafiran Makka. Fa'atuni biha, ya ce ku karɓo wannan wasiƙar ku kawo mun. Shikenan, wannan shine mission ɗin, shine operation ɗin, shine saƙon, shine abin da aka kallafa musu. Idan suka je daidai na farko, wato an ba su location, an gaya musu waje. Na biyu, wato an yi musu kwatance na abin da za su tarar a wajen. Na uku, an gaya musu mission, manufar tura su da aikinsu. Abubuwa ne guda uku, illa iyaka. Fawafainaha tasiru ala ba'irin laha. Sayyidina Ali ya ce sai kuwa muka je muka iske ta a daidai wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ala ba'irin laha tasir, tana tafiya a kan wani raƙuminta ita kaɗai saboda ƙarfin hali. Yanzu misali ko a zamanance idan ka ga mace ƙwal ɗaya a cikin motarta tana share gudu daga Kano zuwa Lagos, ai ta isa jaruma ko? Ha? Ita kaɗai, ba kowa, ba ɗan rakiya, ba direba. Taran na dawo daga wajen Daura, ina tafiya irin tamu ta 'yan koyo 100 haka 120, sai na ga wata Corolla ta zo ta min fiw. A ina duba da na leƙa sosai sai na hango ɗan kwali. Na ce ikon Allah. To saboda tsaye-tsayen tafiya wani lokacin sai in zo sai in tardo ta. Mace ce ita kaɗai, wata mai lambar gwarzo, wata gwarzuwa. Sai da muka zo shatale-talen nan na hanyar Bichi da Dawanau, ni na yanko ne nan, ita kuma ta ɗau sabuwar tafiya ta can. To ita wannan mata a da ba wai mace ba ko maza, da wahala mutum shi kaɗai a ce daga Madina ya nufi Makka, saboda tafiya ce irin ta da mai cike da hatsari kala-kala, ɓarayi, ‘yan fashi, a Yaƙe-yaƙe da ake tsakanin ƙabilu, sannan kuma ga miyagun dabbobi irin na da da za su iya yi galgala mutum. Amma duk da haka kuma ka san tafiya ce ake yin ta dare da rana, kuma akan raƙumi, kuma mace ɗaya ƙwal. To babu shakka wannan mata ta isa jaruma. Da suka same ta sai suka tambaye ta kai tsaye, aina alkitabul ladhi ma'aki, ina wasiƙar da ke tare da ke? Qalat, sai ta ce, ma ma'i kitab, ta ce ni ba wata wasiƙa tare da ni. Suka kaɗa suka raya, ta ce ata tau, ita ba ta ɗauki da wasiƙa. Fa bahathnaha wa ba'iraha. Sayyidina Ali ya ce muka burkice kayanta da kuma duk wani loko da saƙo na raƙuminta, musamman ƙarƙashin sirdi. Mun san yadda ake sirdin raƙumi, akwai cushe-cushe da yawa. To duk suka burkice ko za su ga wannan wasiƙa, amma abin mamaki ba su gani ba. Faƙala sahibi ma ara illa an narji. Sayyidina Ali ya ce abokin tafiyarmu sai ya ce tunda ba wasiƙa ai sai mu haƙura mu koma, dama wasiƙa manzo Allah ya ce mu karɓo, kuma gashi mun zo ba wasiƙa. To amma shi Sayyidina Aliyu ya ce fa qultu, sai na ce ma kadhaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah bai taɓa ƙarya ba, ba yadda za a yi ya ce akwai wasiƙa a ce babu. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la tukhrijannahu aw lanujarridannaki, ko dai ki fito mana da wasiƙa ko me muke tumbur mu caje ki ciki da waje, haihuwar uwarki shine la nujarridannaki, ma'ana za mu miki tsirara tunda mun burkice duk abin da yake fili babu, to za mu burkice ki kuma ciki da waje. Da dai ta ga da gaske ake yi, fa'ahwat, sai ta yunƙura, biyadiha, sai ta miƙa hannunta ila hujzatiha wa alaiha izaru suf fa akhrajat. A wata riwaya an ce ta ɓoye wasiƙar a cikin hujzatiha. Alhujza wani irin mayafi ne da ake ɗaure ƙugu da shi, har yanzu mutanen da suna irin wannan in sun ɗaura gyauto don kada ana tafe ya faɗi, ko kamar yadda mata suke yi, musamman matan karkara, idan sun ɗaura zani me ake ɗaurawa a ƙugu a kan zani? Ha? Na'am? Ɗankwali? Ɗankwali ba aka ake ɗaura shi ba? Eh? Mayafi kuma an rufe jiki yake gaba da shi. Wannan aikinsa kamar belt ne. A zamanancen kasa wando, trouser, ba belt kake sa ka ɗaure shi ba? To, har yanzu 'yan matan karkara wanda suke shigowa gari za ka gani idan sun ɗaura zani, musamman in ana so a yi tafiyar ya da ƙanin wani, ko ta kama a baiwa hamata iska tsakanin 'yan mata, za ka ga an ɗaura wannan majanyin tam, an yi ƙunzugu a ta dambe. Almuhim wannan shine alhujza, abinda ake ɗaure sutura a ƙugu. To an ce a cikin nan ta nannaɗe wasiƙar, don haka da Sayyidina Ali ya mata kurari sai ta warware ta fito da ita. A wata riwaya kuma aka ce wato gashinta irin na Larabawa Gashi mai tsayi. Haka ta ware, sai ta sa wasiƙar tsakiyar gashinta, sai ta ɗaɗɗaure irin yadda mata suke ɗauri ko ɗani ko abin nan, daga ciki ta fito da wasiƙar. Wa alaiha izaru suf, kuma dama dai tana sanye da ko mayafi ko gyauto, tana ɗaure da na auduga. Fa akhrajat, sai ta fito da wasiƙa. Shikenan suka karɓo suka dawo. Ba a ce su yi mata komai ba. Wataƙila idan zagagen yanzu ne ko bodyguards ɗin yanzu masu fushi da fushin wani, sai sun yi ƙuliƙulin kubura da ita, ko wataƙila ma su yi mata ɗaurin butar malam, sannan su ta soƙe. To kullum abin da aka sa aka baka umarni, shi sa da yawan mutane, ko dai mutum ya zama ɗan bid'a ko mutum ya zama wato ɗan khawarij. Waɗannan su ne suke akasin ahlus sunna. Kullum ahlus sunna yana ƙoƙari ya tsaya a tsakiya, khairul umuri awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Amma shi ɗan bid'a in ya zo, in aka ce ya tsaya a 45 degrees centigrade, in ya zo sai ya je wajen 65 ko 75, ya ƙetare. To haka su kuma khawarijawa. Akwai kuma murji'a, wanda su kuma za su tsaya can watakila 35 degrees centigrade. To abin da ake so kullum mutum ya zama tsaka-tsaki, abin da aka ce ya yi, ya yi ƙoƙari ya yi, wanda aka hana shi ya hannu. Saboda haka suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasiƙa. Aka buɗe wasiƙa, aka karanta wa Annabi a gaban sauran sahabbai. Faƙala Umar: khana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Bayan an kirawo Hatib ibn Abi Balta wanda ya tura da wannan wasiƙa, da aka karanta, Sayyidina Umar ya ce ya yaudari Allah, ya yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yaudari mumini kaf. Saboda haka maha'inci ne, maciyin amana. Da'ani adribu unqahu, manzon Allah ka banni kai na fille kansa. Wa qala: ma hamalak? Sai Annabi ya ce masa: dan me ya kai ka? Da wa yake magana? Da Umar. Me ya kai ka tunanin ɗaukar wannan tsatsauran mataki a kansa? Faƙala: ma bi illa an akuna muminan billahi. Haka. Waƙala: ma hamalak? Wannan tambaya ba ta Umar ba ce, tambayar Hatib ibn Abi Balta'a ce. Sayyidina Umar ba a ce masa komai ba, amma a wata riwaya da muka gani an ce masa a'a, aka ce karka manta, ko da yake magana tana nan tafe nan gaba. Annabi ya ce wa Hatibu: ma hamalaka, ma'ana ma hamalaka ala ma fa'alta, menene dalilinka na yin wannan aika-aika, ko ta yadda ka rubuta wasiƙa ka tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi a wajen abokan gaba? Faƙala, sai ya ce: ma bi illa an akuna mu'minan billahi. Ya ce wallahi ni dai na yi haka kuma na tabbatar da cewa ni mumini ne da Allah subhanahu wata'ala da kuma manzon Allah. Ba munafurci ne ya sa na haka ba, ba kuma ha'inci ba, illa iyaka arattu an yakuna li inda alqawmi yadun, kawai ina so na samu fada, in samu matsayi a wajen mutanen Makka, domin ku ‘yan dangi ne a Makka. Ko da muka yiwo hijira akwai danginku masu kula da iyalinku da suke Makka, ni kuwa ba ni da kowa Da zai kula da iyalina a Makka. Don haka ne wannan domin a tausaya wa iyalaina da na baro su a Makka. Dalilin kenan. Qala sadaqa ya Umar. Sai annabi ya ce, kai Umar, wannan bawan Allah abin da ya faɗa gaskiya ne, ya yi gaskiya. Awalisa qad shahida Badran, kuma bugu da ƙari ba ya halicci yaƙin Badar ba, da shi aka je Badar? Aka ce ƙwarai kuwa ya je. Ya ce la'alla Allah attala ilaihim faqal i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna. Kuma Allah ya dubi duk waɗanda suka je Badar 300 da toliyan nan, Allah ya ce musu ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, aljanna dai ta wajaba a gare ku sai kun shige ta. Fadama'at aina Umar, sai idan dina Umar suka ciko da hawaye. Wa qala, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ya ce Allah da manzansa su suka fi sani na gaskiyarsa ko aka san haka, shikenan ya sallama. To idan muka bi wannan hadisi daki-daki, yana ɗauke da karatuttuka masu yawa da darussa muhimmai na zamantakewa da kuma musamman shugabanni, kowane mataki na shugabanci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirin tafiya yaƙin Uhudu, sai ya roƙi Allah cewar Allahumma a'ami an absari Quraish akhbari, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Allah, ka ɓoye wa Qurayshawa labarin wannan yaƙin da zan kai musu. Haka annabi ya addu'a, Allah ya ɓoye labarin sai ya gama shiri ya kama hanya ya musu bazata. Wannan kuma yana daga cikin dabaru na yaƙi. Ba ma yaƙi ba, duk wani muhimmin abu da ka sa a gaba, ciniki ne babba, aure ne, balaguro ne, abu dai muhimmi, akwai gabar da bai kamata kowa ya sani. Ista'inu hawla hawaijikum bil kitman. Wani business ne babba, saboda musamman idan mutum ya zama fitacce, kullu zo ni'matin mahsud, wanda yake da Allah ya masa baiwa, to idan labari ya fita in ba ya sa ba, sai wasu su yi maka bita da kulli, su yi maka kafar ungulu. Duk da dai masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, amma dai sunna ta ladabtar da mu wajen ɓoye labari, ko musamman a harka ta yaƙi, babu inda aka fi buƙatar sirri kamar wato lokacin yaƙi, ko kuma sirrin ƙasa. Yanzu misali kai a ɗauki kwangilarka a tatsi waɗansu bayanai kamar yadda muke ji a kullum turawa suna fama, wani ɗan China mutajannis wanda ya sami 'yan ƙasa a Amerika ya tona asirin hukumar tsaron Amerika, gashi nan dai ana ta yama ɗiɗi. To wannan abin da Hatibu ya yi a harshen zamani menene sunansa ko mai hukuncinsa? Cin amanar ƙasa. Ya ci amanar ƙasa, treason kenan, wanda hukuncinsa galibi kisan ko kuma ɗaure rai da rai. A kun ga darasi na farko kenan, wato sirri da kuma ɓoye manufa a matakin farko. Idan tunanin abu ya zo maka, abin da ya kamata ka fara yi shine istikhara, neman zaɓin Allah, da kuma shawartar amintattu masana. Kai ta addu'a, idan ka gamsu da alherin abin sai ka ci gaba, kuma wanda ya kamata ya sani sai a gaya masa.
Abu na biyu ko darasi na biyu, mu duba mu ga girman wannan al'amari. Wayya ma aka yi shi annabi ya sani ne cewa Hatib ya rubuta wasiƙa za ka yi kafiran Makka? Ya aka yi annabi ya sani? Ko ya san gaibu? Eh, annabi ya san gaibu ba? Eh, ha? Yawwa, akwai alghaibul mutlaq, akwai alghaibul muqayyad. Akwai gaibu wanda yake wato gaibu ne sak, ba wanda ya san shi sai Allah. Akwai kuma gaibun da wani ya sani, wani bai sani ba, ko ba haka ba? Yanzu misali, likita wanda ya je ya yi karatun likitanci shekara da shekaru, wanda ya karanci taswira da tsarin halittar ɗan adam ciki da waje, da ya ganka ya san nan ɗinka kaza ne, nan ƙwaƙwalwarka, kanka nan, cikinka, duk ya sani. Wanda ko allura bai iya ba fa ya sani ba. Wanda ya yi ilimin waya, daga ya ɗauka ya gani zai ce ya san me da me da me abin nan. Haka mota, wani da ya ji irin kukan da yake saboda ƙwarewa ya san. So a rayuwa akwai abubuwan da suke gaibu ne a wajen wasu, a wajen wasu kuma ba gaibu ba ne. Ko kamar a ce gobe rana za ta hudo ƙarfe kaza, lokacin sallah zai fara ƙarfe kaza, wannan gaibu ne a wajen wasu, a wajen wasu ba gaibu ba ne, tajriba ce, experience. To amma wani abu da zai faru nan gaba, ko wani abu da ya faru a baya, to wannan gaibu ne, ba wanda ya sani in ba wanda Allah ya sanar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba sai gaibun da Allah ya sanar da shi. Lokacin da aka tafi Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, wato general guidelines ga sahabbai. Daga ciki ya ce kar wanda ya yadda aka bar shi a baya, ko da larura ta kama ta zagayawa ko ta tsugunno, mutum ya nemi ɗan rakiya. Haka manzo Allah ya gaya wa sahabbai, ya ce domin za a yi wata irin guguwa nan gaba kaɗan. Da guguwar nan ta zo ko duk ta hargitsa mutane. Waɗansu sahabbai guda biyu ba su kiyaye wannan umarni ba, suka silale ko kuma dai suka zama kurar baya. Ɗaya iska ta dinga watan gaririya da shi, ɗaya kuma aljanu suka shaƙe shi, har raƙumin manzon Allah ma ya ɓata, aka neme shi aka rasa. Aka zo ana ta, to sai munafukai suka sami abin yamaɗi, suka ce ahab, kun ga mutumin da yake da awar ane masa wahayi safe da yamma, amma ga raƙuminsa ya ɓata, bai san ina yake ba. Iya shege dai irin na munafukai. Labari ya dawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi huɗuba, ya ce ni ban san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da ni, kuma yanzu haka Allah ya sanar da ni wane yana daidai waje kaza, wane kuma aljanu sun shaƙe shi, raƙumina yana tsakanin dutse kaza da kaza a waje kaza, a je a zo mun da shi. To haka wannan abin da ya auku, wahayi aka yi takanas, aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Hatibu ya yi. Don haka manzon Allah ya aika. Wannan yana nuna manzon Allah bai san gaibu ba sai gaibun da Allah ya sanar da shi. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Sai dai wanda Allah ya zaba cikin manzanni Ya sanar da shi gaibu. Don haka girman wannan al'amari ya isa, domin abin da aka yi wahayi sukutum daga Rabbul Izzati, aka turo babban jakada ya zo ya alatin ɗin manzo Allah sallallahu alaihi, ka san ba ƙaramin abu ne. Don haka an gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wahayi. A yanzu da yake ba a yi wa shugaba wahayi, ya kamata shugaba kada ya gaggawar ɗaukan mataki akan kowane labari ya zo masa, ya bi diddigi, tunda yana da jami'an tsaro na ciki da na waje, na farin kaya da baƙin kaya, sai ya sa a yi masa bincike, abin da ake kira general surveillance na jami'an tsaro na farin kaya, a bincika. Kuma ko kai a gidanka, idan an kawo maka labarin wane ya yi kaza ko wance ta yi kaza, kul haramun ne ka ɗauki mataki ba tare da bincike ba. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a kawo mata takarda. Shin da Allah ya yi wa annabi wahayi, Jibril ya zo ya gaya masa ga abin da Hatibu ya yi, akwai shakku ko kokwanto akan gaskiyar wannan labarin? Ha? Me yasa manzon Allah bai dogara da wahayin Allah da kuma labarin mala'ika Jibril ba, sai da ya tura aka je aka zo da shaida? Ko ba gane ba? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so, zai iya zartarwa da Hatibu hukunci. Shi Hatibu ya san yayi, domin Allah da manzansa ko Allah da mala'ika ba za su yi ƙarya ba. To me yasa annabi bai yi wa Hatibu hukunci dogaro da wahayi kawai ba? Sai da ya tada zaratan sahabbansa suka yi doguwar tafiya, suka sha wahala, suka je, sannan suka zo da evidence, suka zo da shaida, suka zo da hujja. Me hikimar haka? Na'am? Adalci, illa iyaka. Babu abin da Allah ya tsana irin zalunci. Kamar yadda ya ce, haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Na haramta wa kaina zalunci. Yana daga cikin zalunci mafi muni ka yi wa mutum hukunci ba tare da ka tabbatar da laifinsa ko ka ji ta bakinsa ba. Mu koma mu dubi kissar a mutanen Annabi Dawud a cikin suratu Sad. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab. Waɗanda suka zo ƙara gaban Annabi Dauda, ɗaya ya zo ya ce sun yi partnership, sun yi haɗaka ta dabbobin kiwo, shi da abokinsa. Shi yana da tinkiya ɗaya, abokinsa yana da tinkiya 99. Amma sai wancan mai 99 ya rinjaye shi, ya mamaye shi, har ya ƙwace masa akuyarsa ƙwaya ɗaya. Ya zo ya gaya Annabi Dauda. Me ya faru? Me Dauda ya ce? Qala laqad zalamaka. Kai tsaye Annabi Dauda bai yi balansin ɗin labarin ba, sai ce laqad zalama, kai wallahi ya zalunce ka. Shi yana da dabbobi 90 ba ɗaya, ai 100 ba ɗaya, 99, kai kana da guda ɗaya tak. Ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika, ya zalunce ka. Kuma dama da ya ce wa inna kathiran min al-khulata ila yabghi ba'dhum ala ba'd. Da yawa masu haɗaka za ka ga wani sai ya ƙwaru wani, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Sai masu imani wanda kuma ‘yan kaɗan ne ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da Annabi Dauda akan wannan kuskuren da yi.
Saboda an kawo masa labari bai balansin ba. Watakila mai 99n nan, yanzu misali muna tafiya sai kawai wani kawo ƙara ya ce yana da kuɗi ₦1, wannan kuma yana da ₦99. Sai ya ce wai wannan ya zalunce shi, yana nema ya ƙwace masa ₦1. Yanzu don Allah a tunani na ɗan adam, me zai hana a yi tunanin mai 99n nan shine mai gaskiya? Tunda wanda yake da 99, me zai hana ko me za ka ce watakila wannan guda ɗayar dabbobinsa asali 100 ne, sai wani ya zo ya sace masa guda ɗaya. Idan ka dubi ƙara'in abubuwa da alƙali yake la'akari da su, wato evidences da suke kewaye da ƙara da wanda ake ƙara da sauransu, kamar shari'ar Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa, wani ya kawo ƙara ya bai wani bashi, ya ƙaryata ya yi sam, ya ce shi bai sam da maganar ba. Yana rubutunsa na alƙali ya ce a ina ka, kuma babu shaida, ya ce a ina ka bashi bashin? Ya ce a waje kaza a gindin wata bishiya. Kawai sai share su, ya ci gaba da, sai da aka sami tsawon lokaci sai ya ɗago ya ce kai, a cewa ya yi aike, ya ɗauki ɗan wanka, ya ce ka je ka ce wannan bishiyar ta zo, alƙali yana kiranta ta ba da shaida. Ya bishiya za ta zo ta ba da shaida? Ashe dama an yi filan, kai ɗan wankan ka fita ka samu waje ka laɓe, kar ka dawo da wuri. Can yana ɗago kai ce kai, gashi har yanzu bai dawo ba, ko wajen da nisa ne? Aka tambayi wancan da ya musu, ya ce ai da nisa wajen daga nan. Ya ce a kama shi, ya san maganar. To akwai irin waɗannan ƙara'in ɗin, alamomi da wato alƙali yake amfani da su, ko jami'in tsaro, psychology na mai laifi ya fita daban. Da kaga take-takensa, maganganunsa, idansa, bugun zuciyarsa, duk dai wata alama ta mai laifi in ka karanci wannan ɓangaren criminology, abu ne a zahiri. Ko kamar wani shi ma can, ina jin ko a Niger ne aka yi wannan kes ɗin ko a ina ne, shi ma dai Malam Abubakar Gumi ne, ya Allah ji kansa, yana Grand Qadi na Arewa. Wani bawan Allah sun yi haɗaka da abokinsa, ajali ya zo masa, shi asalin mai dukiyar sai ke gaya wa iyalinsa cewa duk kuɗin da yake wajen wani abokina nawa ne, babu ƙwandalarsa a ciki. Yana faɗin wannan kuma sai mutu. Saboda amincewa babu shaida, ba rubutu, babu komai. Da aka je aka tambayi wancan abokinsa, shi ma sai ƙaryata, ya ce ba gaskiya ba ne, ya nuna shi ne ma yake da dukiyar. Ya ce kuma in kuna kokwanto a je kabarinsa a tambaye shi. A? Na kabari yana magana ne? Aka zo da 'ya'yan marigayi da shaidu, aka zo aka ce Alhaji wane, wai dukiyar nan ta wajen wani ta waye? Kawai sai aka ji magana daga cikin kabari, dukiyarsa ce ba tawa ba ce, dukiyarsa ce gaba ɗaya. Abi ya dugunzuma lissafin mutane. Aka kawo ƙara wajen Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa. Shi ma ya zo ya ja zuga, aka je kabari, ya ce a tambaye shi wancan, ya ce a tambaye shi. Ana tambaya ko sai kabari ya ce dukiyarsa ce ba tawa ba ce, dukiyarsa ce ba tawa ba ce.
To yanzu kai ne in kai ne kaje kabar yana magana, ya za ka yi? Ba sai gudu ba, shikenan an ci da buguzun. To amma inda za ka san ƙimar aƙida ke tauhidi da sanin Allah. Innal aqidata fi qulubi rijaliha min dharratin aqwa wa alfi muhannadi. Abinda aƙida za ta yi yafi abinda soja 1000 marasa aƙida za su. Duk mutumin da ba shi da aƙida, ba shi da tauhidi, fanko ne. Saboda haka Malam Abubakar Gumi aƙidarsa da tauhidinsa yana gani ya san wannan ƙarya ne, kuma ya san sihiri ne da tsafi. Ya za ce wanda ya mutu wai zai magana ya ba da shaida? Ya ce wa iyalan mamaci, in kun yadda zan sa a haƙe kabarin nan a tono mamacinku ya ba mu shaida ga da ga mu ji mu gani. Suka ce sun yadda, tunda alƙali ne, hukuma ce, ya sa aka fara burkice kabari. Ai kafin a je inda gawa take sai aka dinga tono wato layura kwacam da goraye da abubuwa na ƙulumboto. Ashe ɗan duniya zuwa yi tsafinsa da kafircinsa. Wani aljani in an zo an tambaya sai ya magana da sunan mamaci. Aka tono gawa aka ce to yanzu a tambayi Alhaji kuɗi nawa yi. Aka tambayi gawa shiru, boka ya ci shirwa. Daga nan ce a kama shi. To akwai ire-iren waɗannan ƙara'in da shugaba ko alƙali ya kamata wato ya yi la'akari da su. Don haka shi Hatib da aka kirawo shi aka zo da wasiƙa, kuma ku dubi intelligence da kwanya irin ta waccan mata da ya aika. An ce sun yi jinga da ita akan dirhami 100 ko dinari 100 na kai wannan saƙon. Dinari 100 nawa kenan yanzu? Nawa ne rubu dinar, wani kwata na dinari, mafi ƙarancin sadaki? Dubu nawa? Na'am? 4,000? Aya 4,000. Duba mun anan, nawa ne aƙalla sadaki? Ba dubu ko 7,000 dai ko dubu wani abu makamancin haka. Yawwa. 7,000 times 4 nawa kenan? 28,000 sau 100, 280,000. Ko? Ko ba haka bane? To haka aka yi jinga da ita akan kai wannan wasiƙar saboda tsadar wasiƙar. Kuma kun ga yadda ta ɓoye wasiƙar don kar a gani. Almuhim, ita matar ba ita ce abin nan ba. Da aka zo da wasiƙa, duk da cewa Sayyidina Umar matsayinsa a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mun sani, amma duk da haka shi kuma Hatib ai matsayinsa bai kai na Sayyidina Umar ba ko? Saboda adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai saurari ra'ayi ko interest ɗin Umar na aiwa Hatibu hukunci ba, sai da manzon Allah ya bashi dama ta kare kansa. Fiya hiyari. Ko da fa mutum ya yi laifi, yana da haƙƙi a tambaye shi me yasa ya yi abin da yi. To amma da yawa yanzu, illa man rahima rabbi, labarai da ɗumi-ɗuminsu, musamman 'yan uwanmu 'yan jarida, breaking news, freedom of information, kaza kaza kaza, haka dai. Kuma a ɗauko mutuncin wani a riƙa tereren bankaɗa da shi a kafafen yaɗa labarai. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne a musulunci. Kamata ya yi wanda ake tuhuma da laifi sai an kai shi Gaban hukuma an yi masa hukunci. Hukuma ita ce za ta ba da umarnin a yayata labarinsa domin gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Amma ɗan jarida ko ma'aikacin rediyo ba hukuma ba ce. Sau nawa mutum zai zo ya lankwashe yana kuka, amma kasurgumin mai laifi ne. Wallahi talla, in ka bi diddiginsa kai bincike, za ka ga cewa mai laifi. Ko sau nawa mutanenmu suke pretending cewa su nakasassu ne, musamman a ƙasashen irin su Saudi Arabia da sauransu. Ga mutum ya lankwashe hannu, haji baba fi sabilillah. Idan baladiya sun biyo shi a guje, sai ga ya ware ya zura guje. Dan adam, wa kana al-insanu akthara shay'in jadal. Shi yasa alƙalanci ba a yinsa da tausayi, kuma ba a yinsa da soyayya, da adalci ake yinsa. Wani zai zo kamar abin tausayi, amma ƙwallon shege ne, wallahi tallahi. Wani kuma za ka gan shi kamar chabros, amma mutumin kirki ne, wannan tsakaninsa da Allah. To saboda haka dai Hatib, manzan Allah sai da ya tambaye shi, ma hamalaka, me yasa kai wannan abun da kai? Ya fito tsakani da Allah ya faɗi hujjojinsa da dalilansa, duk da cewa abin da ya yi ɗin ba daidai ba ne, amma ba ya yi da niyyar cin amanar musulunci ba, wala manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wala musulmi. Ya yi ne da niyyar neman fada. Sannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani babban misali na husnul ahadi min al-iman, wato riƙon alƙawari. Kullum idan mutum ya yi abu ba daidai ba, ka koma ka binciki kuma alherinsa da amfaninsa. Ga da yawanmu muna zaune shekara da shekaru da mutum, kamar ko da mace, ya ka samu kuskure, mutum sai ya watsi da duk amfanin da alherin da positive abubuwa duk, kawai sai ya ɗauki wani kuskure guda ɗaya a yi condemning ɗin mutum. Wannan ba daidai ba ne. Hatibu wani abu guda ɗaya tak aka waiwaya aka hango a rayuwarsa, shine ya je yaƙin Badar. Kuma Ubangiji a cikin karamcinsa ya baiwa duk wanda ya je yaƙin Badar 313 ɗin nan, ya ba shi satifiken na gidan aljanna. An yi an gama. Ko me ya yi kuwa? Kamar Sayyidina Usman ne, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shela cewa zai siya wa musulmi rijiyar Ruma, tukwicinsa gidan aljanna, Sayyidina Usman ya zabura, ya je ya samu Bayahudan da yake da wannan rijiya, ya ce sayar mun. Saboda yahudanci na materialism, ya ce a shi ba zai sai da rijiya, sai dai Usman ya sayi rabin rijiya. Kaji inda ake sai da rabin rijiya? Banda tsayar Bayahudi. Ya ce kamar ya rabin rijiya? Ya ce raba ranaku za mu yi. In ka sai rabi yau, rana ta ce gobe ranarka, jibi rana ta, gata ranarka, haka. Ya ce to ya saya. Ina jin ya sayi rabin farko dinari 37,000. Da mutane suka fahimci kuma ta fi kowace rijiya daɗin ruwa. Da mutane suka fahimci haka, ranar Sayyidina Uthman sai su ɗiba dobul da yau da gobe. Ranar Bayahudiyan ta zo fankan fayau. Sai ce Usman, kawo rabin ma an sayar maka. Nan kuma ya sayar masa dirhami 27,000. Wanda yanzu muka lissafa dinari 100 wajen naira 300,000.
A'a, to ka lissafa gaba ɗaya kenan. To ha gani yadda ake neman aljanna. Wallahi tallahi, mutum yanzu yana da miliyan, aikin Allah ya taso sai daga kawo ₦1000. Ko mutum yana da 1 biliyan za a aikin Allah, sai ka ji tsitsi yana 100,000 da kyar. Wani ma ya je ya haƙa a gona ya binne wajen biliyan guda. To haka ake neman aljanna. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi damar sayan aljanna. Almuhim, an dubi shi yasa da za a ji yaƙin Tabuka, annabi ya shela kwai ka gudunmawa. Sayyidina Usman ya kawo raƙumi 950 plus dawakai 50, dabba 1000 kenan. Yanzu ko wa'azi za a je, wani mutum ɗaya single ya kawo hais hais ko taxi taxi guda 1000, yaya? Ballantana a da raƙumi 950, dawakai 50. Sannan ya aje dinari 10,000 a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maza gumbar dutse, kuma wani kurtu, wani karabuti banzar bazara ya zo yana zagin irin waɗannan bayan Allah a ƙarshen zamani. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Waɗanda mutanen da fiye da shekara 1000 suna gidan aljanna, ruhinsu yana gidan aljanna, kawai jira suke Allah ya tayar da alƙiyamarsa. Ni da kai ku lalibe muke cikin duhu, laisa lana mahallun min al-i'rabi. Qul ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Saboda haka da ya kawo wannan, annabi ya dinga jujjuya kuɗi yana ma darra Uthmanu ma amila ba'da al-yawm, ma darra Uthmanu ma amila ba'da al-yawm. Duk taɓargaza da saɓan da Usman zai yi daga yau ya je yayi aljannar Allah da sai ya shige ta. To haka shi Mahatib, manzo Allah ya ce ai ya je Badar, kuma Allah ya dubi duk wanda ya je Badar ya gafarta masa. Daga nan Sayyidina Umar ya sallama. So kaga ko da mutum ya yi kuskure, sai ka dubi alkhairansa kuma ya zamto kai masa uzuri, kai masa nasiha, wanda ya fi wato kai condemning ɗinsa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa alihi wa sahbihi.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.